Bismillahirrahmanirrahim. Kwana 60, kashi na 12. Ba shi da wani da zai faɗa masa ya ji sai tsirarin 'yan uwa a garin Ɗanbatta waɗanda ba za su iya taɓuka komai a kansa ba, tunda shi kaɗai Allah ya tarfawa garinsa nono a cikinsu, su ma a jikinsa suke samu, so ba zai taɓa yin laifi ba kamar yadda duniya ta koma mai akwai baya laifi a cikin dangi, musamman idan da shi suka dogara. Aiki na kaɗai ke ɗebe min kewa. Rana ɗaya Kabir ya ce in bar shi don bai yarda da ni ba, yana zargina babu macen da bata da feeling sai in tana samu a waje. Wannan furucin na Kabir a gare ni ya zagwanyar da dukkan wata soyayyar da ke zuciyata. Na tsane shi, na tsane shi, ko ganin sa bana son haka. Ba yadda zan yi, ina kuka na rubuta resignation letter zuwa ga Daily Tribune. Na zauna a gida tsawon watanni bana cas bana as kamar yadda yake so don a zauna lafiya. Hakan bai sa ya fasa kawo min matan banza su kwana a ɗakin sa su hantse ba. Tun daga wannan lokaci na soma fama da wasu canje-canje cikin ƙwaƙwalwa da zuciyata. Na zama addicted ga shigar yanar gizo don in samu abin da zai ɗebe min kewa da ɓacin ran da nake fama da shi. Ran nan ina son sayan solar power laptop a Amazon, suka nuna min ba su da ita, sai dai in saya kai tsaye daga kamfanin, za su kawo min ita har inda nake, free delivery. Na shiga website ɗin domin in zaɓi wanda nake so. A nan na ci karo da wanda ya ƙirƙire ta, tarihinsa, his struggle in life da duk abin da ya shafe su. A nan na gane cewa ɗan ƙasa ta ne Najeriya da wannan fasaha, kuma ɗan asalin jihar Katsina. Na maida hankali sosai akan al'amuransa, na ci gaba da shigar yanar gizo ina ganin abubuwansa da fasahohinsa masu ban al'ajabi. He's born gifted. Wani sashin na ƙwaƙwalwata ya shiga gaya min abubuwa a kansa. Ina amincewa na tsinci kaina a wata alƙaryar duniya ta daban tsakanina da wannan bawan Allah. Abinda kuka kira da delicious delusion. Abubuwa da dama suka ci gaba da faruwa cikin ƙwaƙwalwata. Ciki na ga Kabir ya sake ni, Habibu ya aure ni. Na ga abubuwa da yawa da bazan taɓa mantawa ba, wato soyayya da Habibu Sodangi Ruma. Ashe dai ban sani ba, ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba sai a hoto. Kullum sai na shiga yanar gizo-gizo na karanta rubuce-rubuce da yaƙinin matarsa tana da kwanciyar hankali a kansa idan aka yi la'akari da kalaman da ke fita bakinsa a kanta. Na ga kaina a matsayin wannan position, wato kasancewa ta mata a gare shi a duniyar da ni kaɗai nake cikinta. To kaji Dakta Kirki, Dr. Kirki, wannan shine labarin rayuwata a taƙaice. Sauran abubuwan da suka biyo baya ka san su, ni kuma ban san wasu ba. A yanzu na yarda cewa ni bani da lafiya. Na yarda Kabir Ɗanbatta ya yanke igiyoyin auren mu wanda suka yi wa rayuwata dabaibayi. Alhamdulillah, na kuma yarda ni da alaƙa da Habibu Sodangi Ruma ya faru ne duk a cikin delusion and the illusion. Na yi maka alƙawarin zan ci gaba da shan magani har sai ka ce in daina. Na gode da ƙoƙarinka a kaina, amma ka yi min hukunci na adalci. Kaga ya dace in ƙara sanya kaina cikin al'amarin wani ɗa namiji bayan da suka yi silar jaza min ciwon hauka? Da sauri sauri Dr. Dangi yake girgiza kansa cikin hawaye. Ke ba mahaukaciya bace Safina, damuwa ce ta yi miki yawa. Ciwon ƙwaƙwalwa iri iri ne, kowa da irin nasa. Ke naki na daban ne wanda damuwa ce ke haifar da shi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da kin yarda da abubuwan da muke so ki yarda da su wanda za su taimaka wa shan maganin ki. Sai dai kuma Safina, wannan ba hujja bace da zaki ce ba zaki sake yin aure ba ko wata alaƙa da sauran maza. Safina, akwai na Allah da yawa a duniya masu yin so don Allah. Akwai mutanen kirki da yawa a duniya waɗanda za su baki kulawar da kike so. Kabir ya baki ya kasa yin hakan. Ko cikin ciwo ke abar so ce Safina. Ni na miki ba ni na ni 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 mana ki bani dama ki maye min gurbin mai ɗakin ki da kika rasa. Na yi miki alƙawarin kyakkyawar rayuwa mai garɗi da ma'ana. I am in love, Safina, tun ranar da na soma ganin ki. Ina son ki Safina. Sauri ta kai tafukanta ta rufe fuska, ta rasa a duniyar da ta tsinci kanta. Jin da take tamkar tana shawagi a cikin akan gajimare. In ta samu Dakta Dangi a duniyar nan ai ta gama morewa, sai neman guzurin lahira. Sai dai kuma ciwon da zuciyarta ke yi akan maza har yanzu bai gama warkewa ba. Akwai buƙatar lokaci kafin ta ƙara sanya kanta cikin kowanne relationship ta kuma ƙara samun lafiya, don haka ta gaza cewa komai akan buƙatar likita Dangi. Bai ƙara cewa komai ba, shi ma ya duba agogonsa ya ce, "Lokacin shan maganin ki yayi Safina, tashi mu koma ciki." Suka miƙe suka jera zuwa ciki ba tare da ta yarda sun ƙara haɗa ido ba. Shi ma kuma bai takura ta ba, sai da bai takura da sai sun haɗa ɗin ba. Yana so ya bata lokaci ta huta, ta yi tunani, ta ƙara samun lafiya bayan.
Baya son duk abin da zai takura wani ɗan adam, balle Safina, duk da yana hango nasara cikin al'amuransu. Matsalar su ɗaya ita ce Nanna, amma shi fa duk wani fatansa da burinsa akan matar aure da Nanna ke so yayi a yanzu ya gama ta'allaka akan Safina, sai dai Nanna tayi haƙuri ko kuma ta bashi hujjarta na ƙin Safina. Da kanshi ya bata magani da ruwa, babu ko musu ta karɓa ta sha, ta koma ta jingina da filo ta kwanta. Yayi mata sallama ya kai sau uku yana cewa ya tafi, amma ya kasa fita daga ɗakin har sai da Safina ta ankarar da shi ta hanyar nuna masa agogon ɗakin. Yayi murmushi ya juya ya fita yana waiwayowa, tace, "In ka buge babu ruwana, Dakta Kirki." Yayi dariya ya fita yana cewa, "Sleep well, prince, well, princess." Ta koma ta lumshe ido a hankali ta kwanta. Yasa ta yi doguwar magana da yawa yau, don haka duk ta gaji, tana buƙatar hutu. Ta yi murmushi a ranta ta ce, "Kai kuma prince ko?" Kwanaki 10 da suka biyo baya, lafiyar Safina sai ƙara shukura take ga Allah. Bata wasa da shan magani wanda suke bata safe da yamma. Ta yi kyau, ta ƙara zama fresh, wanke hannu kafin ta taɓa fiye da baya sabida zaman waje ɗaya da rayuwar hutu zalla. Ya kasance a yau sauran kwana 5 a sallame ta. Ta yi wa Dr. Dangi alƙawarin kula da shan magani idan ta koma gida zuwa check up duk bayan watanni 6. Har zuwa wannan lokacin ta lura cewa Dr. Dangi, ko Dr. Kirki kamar yadda take kiransa, ba shi da niyyar bata nashi labarin rayuwar. A ranar Asabar da ya shigo don su fita garden kamar yadda suka saba duk ƙarshen mako, ta sako wannan damuwar tata. Akwai aminci tsakanin likita da patient ɗinsa, amma babu aminci a zuciyar Dr. Kirki akan Safina. Yayi dariya domin ya san dalilin ta na faɗar haka. "Kyawun alƙawari cikawa, Dr. Kirki," ta faɗa tana kafe shi da idanunta. A take yanayin fuskarsa ya sauya daga nishaɗin da yake ciki zuwa bayyanannen ɓacin rai. Hankalin Safina ya tashi ƙwarai. "Ka yi haƙuri idan bani labarin rayuwarka zai sanya ka cikin wani hali. Na yi maka uzuri, wallahi na yafe." Ya soma girgiza kai. "Tunda na yi alƙawari, dole zan cika shi a yau ɗin nan kafin na sallame ki. I have a very short biography but very emotional." Ina da gajeren labarin rayuwa ne amma mai ban tausayi da taɓa zuciya. Safina ya dube ta da murmushi akan kyakkyawar fuskar sa ya soma. "Wane ne Abdulsamad Haruna Dangi?" Safina, na taso ba tare da ubana ba. Mahaifina soja ne wanda ya rasa ransa akan ƙudurin alkhairi da kishin al'umma, wato an kashe shi a cikin sojojin kwantar da tarzoma a ƙasar Liberia. Ya rasu yana da matsayin Major General. Mahaifiyata na Aisha da nake kira Nanna ita ce komai na. Sunan Nanna ya samo asali ne tun ina ƙarami ban iya cewa Nana ba, sai dai Nanna. Shine sunan ya bi ta har girma na. Safina ko tana ina labari na ba mai jin daɗi ba ne, domin cike yake da maraici na uba, mata, ƴan uwa da dangi. Shine dalilin da yasa na ƙara da kalmar dangi a cikin sunana, wato ni ne dangin kaina. Ba abin da zan iya ɗorar miki akan dangina sai akan rayuwata da matata da mahaifiyata da ɗana Sahal a garin Birmingham. Wannan ko sai ko Nanna, amma ni ma ta ƙi gaya min, a cewarta da sauran lokacin da ya kamata ta sanar da ni ko ni wane ne. Asalina da dangin mahaifina: matata Suhaila ɗiya ce ga ubangidana, ko in ce uba a gare ni, tsohon Sanato Hashim Barkindo. Shi ya wanke ta ya bani ita don wata soyayya ta taɓa shiga tsakaninmu ba. Hasali ma ban taɓa ganin ta ba sai ranar da aka ɗaura mana aure. Mun yi taƙaitaccen zama wanda a cikinsa muka fahimci juna har soyayya mai tsanani ta samu muhalli sakamakon kyakkyawan halayen Suhaila, biyayyarta da taimakonta gare ni. Suhaila jarumar mace ce da ta tsaya tsayin daka don samar mana da farin ciki da muka rasa ni da Nanna. Ta ɗebe mana kewar dangi da ba mu da su, ga ƙoƙari da jarumtaka. Sam sam hidimar iyalinta baya shafar ƙoƙarinta a makaranta, haka aikin makarantarta baya shafar hidimar aurenta. Ba zan taɓa cewa da Suhaila ba domin jigo ce na farin ciki a rayuwata a garin Birmingham. Tarihin rayuwar Abdulsamad Haruna Dangi ba zai taɓa cika ba ba tare da sanya gudunmawar Suhaila Barkindo a cikinsa ba. Ta koma ga Ubangijinta wajen haihuwar Suhaib. Ta haife shi ko fuskarsa bata gani ba, kanta akan cinyoyina har ranta ya fita tana kalmar shahada. Wataran tare muke girki, wataran tare muke wanka Safina, tare muke fita cefanen kayan masarufi. In ta ga ayyuka sun min yawa sai ta ɗauke min. Mun zauna a Auckland Road, Sameku da ke West Midland cikin garin nan. Har yau kuma a gidan nake ni da mahaifiyata domin mallaki na ne. Ina yi wa ƙasar Ingila aiki ne a bisa zaɓin Nanna. In don ta ni ne da tuni mun koma gida in taimaka wa ƙasata Najeriya. Amma Nanna ta ƙi yarda da haka. Ban san dalilin ta ba. Ina yi wa NHS, National Hospital Service, aiki ne a Tavistock and Portman, amma nakan yi private job a nan Spire Little Aston a ranakun ƙarshen mako idan ina da sarari ko an buƙace ni, duk don in ɗebe wa kaina damuwa, Safina, amma haƙiƙa ina cikin ta. Rashin dangi fa ba ƙaramin abu ba ne ga duk ɗan adam ɗin da ya san ciwon kansa. Ki duba yadda naki ke tattalin ki. Ko ɗazu Khalilullahi da uncle ɗinki sun kira ni suna roƙona a ba su dama haka su zo su ganki. Nace su yi haƙuri zuwa a sallame ki, domin gobe zan kai ki female ward cikin masu irin lalurar ki. Cikin treatment ɗinki akwai physical social, wanda a cikinsa ana so ki koyi shiga cikin mutane, ki tabbatar akwai masu lalura irin taki a ko'ina cikin duniya. Ana so ki koyi hulɗa da mutane da yin mu'amala mai kyau da su, ki kuma yarda cewa isolation, wato kaɗaici, is not good to your health. Safina, kina buƙatar psychosocial training bayan antidepressant. Sannan a duk lokacin da kika soma ɗaya daga cikin waɗannan alamomi, ki yi gaggawar sanar da ni. Side effect ne na magunguna da kike sha, sai a canza wani. Rashin bacci kwata-kwata ko bacci rabi da rabi, kasa ganin rubutu sosai akan takarda, yawan bugun zuciya, son shiga rana, fitowar ƙurarraji akan fatar ki, matsala a jinin al'adar ki, ƙaruwar ƙiba, tsinkewar miyau, kasa haɗiyar miyau, bacci mai yawa da yawa da ya wuce ƙa'ida, riƙe jijiyar wuya, duk dai yana ɗaya daga cikin da kika soma fuskanta, ki sanar da ni, sai a canza magani. Safina ta gyaɗa kai alamar ta fahimta. Na gode, Dr. Dangi. Zan sai kin ki sake min suna kuma, ya faɗa cikin murmushi da ya fi kama da dariya. Da sauri ta amsa, "Eh mana, saboda ni ma ina son ka san danginka, shi yasa na bi Yarima na sha kiɗa." Ka lallaɓa mana nan ta gaya maka, rayuwa gudu take, shekarun mu ƙara gaba suke. I want to see you are happy like very individual. Ina son ganin ka cikin farin ciki kamar kowa a cikin danginka. Ƙoƙarin mai da hawayen da suka cicciko masa yayi lokacin yake sanda yake cewa, "Zan lallaɓa nan na Safina, kar ki damu, na san kan abata. I know my mother very well. A yanda na fahimta sun ɓata mata rai ne a yanda ba a zato, shi yasa ta gwammace mu rayu mu kaɗai nesa da su. But with time zan lallashe ta ta gaya min komai." Rashin daɗin abin da wannan suke rufe tattaunawar su ta yau. Ya koma gida yau cikin wani hali na tsananin ƙauna da soyayyar Safina. Ya zama wani shiru-shiru, komai cikin rashin kuzari da rashin tension yake yin sa. Nana ta kasa gane kan abinta, ta yi magana ya ce Safina gara ma bata yin ba, don haka ta tattara shi da Safinar tasa ta sanya a kwandon shara. Abinci ne dai, in ka ci in ka ƙi ci ba ciki na ne zai amfani ba, sai ka yi ta yi ai, tunda ka zama ba za a gaya maka magana ka ji ba, ba za a kuma baka umarni ka bi ba. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Maganganun da take ta saki a kansa kenan a daren yau. Yana kwance cikin sita ɗin falo ƙasa, ita kuma tana ta zirga-zirga daga kicin zuwa ɗakinta a ƙoƙarinta na haɗa wa Sahal kamun waken suya da take haɗa masa, don kada ya tashi bata gama haɗa masa ba ya ɓalle mata da kuka. Mitan nan na bata ƙare nan ba, ko lokacin Sahal yanzu baka da shi sai na aikin wata aba wai Safina. Allah ya sa Samina ce ba Safina ba. Saura kwana 3 ta kama gabanta in huta da wannan bala'i. Shi dai bai tanka ta ba har ta gaji ta bar. Miskini kenan, kafin mahaukaci ban haushi. Ragayya nan ta taso Sahal daga bacci ta turo shi falon don ya hana shi wannan rayuwar tunane-tunanen masu zurfi da ya sanya kansa. Ai kuwa sai jin Sahal yayi akan ruwan cikinsa yana, "Daddy, daddy." Ya rungumo yaron zuwa kirjinsa ya sumbace shi. "Daddy, mu je ka saya min egg surprise." Bai amsa ba, bai kuma miƙe ba, sannan bai ce komai ba. Sahal ya shiga bubbuga ƙirjinsa ya sake cewa, "Daddy, egg super rice." Cikin kuka na shagwababbun yara, ala dole ya miƙe da yaron a kafaɗunsa suka fita. Da yake akwai shaguna nan kusa da ma da su, ba sai sun ɗauki mota ba. Tattaki yayi da Sahal ɗin a hannunsa, ya ɗauki abin da yake so ya biya suka fito. A lokacin kiran Habibu ya shigo wayarsa, sai da sauri ya sauka suka gaisa. Ya tambaye shi cikin ci gaban lafiyar Safina, ya gaya masa komai yayi daidai, alhamdulillah. Lokacin komawar ta gida yayi, Habibu ya ji daɗi, ya ƙara da fatan alkhairi, suka yi sallama. Da wannan ne karo na farko da Habibu yake ba wannan ne karo na farko Habibu da ya kira ba. Sun zama abokai sosai tun bayan komawarsa Japan, har Dr. Dangi na bashi shawarwari sosai akan ciwon kansa, ya kuma tabbatar masa yana samun sauƙi. Nana Aisha Nanna ta yi tagumi a ɗakinta, abin duniyar nan yayi mata zafi, ta rasa yadda za ta soma tsananta don ta ji daɗi, ta rasa ta ina za ta ɓullo wa ɗanta ya nisanci wannan Safinar. Abin da ta lura ma, kullum kusancinsu da juna ƙaruwa yake. Tana so ta ganar da shi cewa zuwanta cikin rayuwarsu ba zai zame musu alheri ba. To amma ta wace hanya, ta yaya za ta fahimtar da shi?
Hakan ba tare da ta gaya masa ko shi wane ne ba. Abinda ta ƙudurta wa zuciyarta har abada ba za ta yi ba. Ta yarda ta amince kalaman bakinta ba za su yi tasiri wajen raba shi da wannan Safinar ba, in har bata gaya masa ko wace ce Safinar a gare shi ba. Saboda soyayyar jini ba abar wasa ba ce, ta kuma lura bayan so na soyayya, ita ma soyayyar jinin na aiki a tare da shi akan Safina. Tana wannan tunanin ta ji Suhail a jikinta yana faɗi mata, "Na dawo nan, na dawo nan." Sai ta ji muryar kamar ta Abdulsamad shekaru 28 a baya, a lokacin da yake dawowa daga makarantar boko garinsu na asali Dambam ta jihar Bauchi. Hawaye suka ziraro daga idanuwanta da ta tuna mijinta, abin ƙaunarta, Manjo Janar Haruna Wakili Alƙaleri. Kuka ya suɓuce mata sosai take yin sa da ta tuna cin zarafin da danginsa da iyayensa suka yi musu. Suhail ya sa ɗan hannunsa yana share mata hawaye. Da ta jiyo takun Abdulsamad yana tahowa ɗakin, sai ta yi wuf ta ajiye Suhail a gefe ta shiga banɗaki. A cikin kwanaki 60 yau an ci 58, saura kwana 2 a sallami Safina Muhammad Alƙaleri daga asibiti Spire Little Aston. Kwanaki biyun da suka zama su ne na ƙarshe ga bacci mutum biyu, Abdulsamad da Safina, suka zama farin ciki ga mutum ɗaya, Nanna. Bata san cewa an rabu da Bukar ne an haifi Habu ba, ko an kashe maciji ba a sare kansa ba.